Da zafi a zuciya har na zayyana. Zuma ta so tana da daɗi a baki in har ka ɗanɗana. Masoyiyar da nake ta so a yanzu ita za na bayyana. A idanuwana nake ganin ki, idan na buɗe sai in ji shauƙi, na ga masoyiyata, masoyiya, masoyiya. Ni a guri na ki wuce dukkanin matan duniya. Wata an ce ƙorama, ke kwakin zarce maliya. Ba na son ɓacin ranki, rannan ba ni da lafiya. Ni ban san ganin hawayenki. Duk mai son ganin masoyin gaske to ya taɓa masoyiya.
Idan kuka yi duba da irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake a kwana-kwanan nan, kamfanin Coca-Cola sun ɗauki wannan mawaƙi a matsayin ambassador ɗinsu. Lalle wannan mawaƙi yana cikin mawaƙa da ba za a taɓa iya mantawa da gudunmawar da suke basuwa ba a cikin al'umma. Lalle wannan mawaƙi yana jajircewa wurin ganin cewa ya kawo abubuwa masu alfanu, masu inganci a cikin mutane. Lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karrama shi, ya cancanci a bashi lambar girma ta kowane irin fanni da irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake yi. Lalle wannan mawaƙi yana cikin mawaƙa na gaba-gaba waɗanda suke jajircewa, suke ƙoƙari wurin ganin cewa sun fitar da ingantattun shirarwansu. Lalle wannan mawaƙi ya cancanci a bashi lambar girma, lambar karramawa ta kowane irin fanni. Lalle duk irin lambar girma da karramawa da aka ba wannan mawaƙi, wato Hamisu Breaker, lalle ya cancanci a bashi wannan lambar karramawa. Idan kuka yi duba da irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake yi, lalle Hamisu Breaker yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya kawo abubuwan da mutane ba za su taɓa mantawa da irin gudunmawar da yake basuwa ba a cikin al'umma. Idan kuka yi duba, a kwana-kwanan nan wannan mawaƙi ya samu wata fitaccen lambar yabo. Wannan lambar yabo ta ja hankalin mutane da yawa, musamman ma 'yan uwansa mawaƙa. Idan yau shi ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana alamar like, ka daure ka danna mana subscribe, kuma a yi mana comment. Muna godiya, muna jin daɗin da bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Lalle mu kuma muna ƙoƙari wurin ganin cewa mun kawo muku abubuwa zafafa da zarar sabon bayani ya fito.